Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Saura ƙiris a yi sallama da batun yajin aikin ASUU, in ji kakakin majalisar wakilai. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila ya tabbatarwa 'yan Najeriya cewa an kusa kaɗan ƙungiyar malaman jami'a za ta koma bakin aikinta, kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito. Kakakin na majalisa ya bayyana hakan ne a ganawarsa da shugaban ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke da sauran ƙusoshin ƙungiyar da yammacin yau Litinin 10 ga watan Oktoba. Shugaban ASUU ya ce da tun farko majalisar wakilai ta shiga lamarinsu da gwamnatin Buhari, da a cikin kwanaki za a warware duk wata matsala tare da janye yajin aikin. Haka zalika, ƙungiyar ta ASUU ta kuma bayyana godiya da yabo ga majalisar wakilai bisa tsoma baki tare da kawo mafita ga yajin aikin da yake wakana. Shugaban ASUU ya kuma ce a karon farko mun ga haske a ƙarshen lamarin da ya ke afkuwa. Babban lauya a Najeriya ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba ƙungiyar malaman jami'a za su janye yajin aiki. Femi Falana, wanda kuma shine lauyan ASUU, ya ce ƙungiyar za ta koma bakin aiki cikin 'yan kwanaki kaɗan. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta shiga yajin aiki tun watan Fabrairu bana saboda gwamnati ta ƙi biya mata buƙatunta. Babban lauya Femi Falana ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa nan ba da daɗewa ba ƙungiyar malaman jami'a ƙarƙashin ASUU za ta janye yajin aikin da suke yi tun watan Fabrairun bana. Falana ya bayyana cewa janye yajin aikin ba wai makonni zai ɗauka ba, zai zo ne cikin 'yan kwanaki masu zuwa nan kusa, rahoton Tribune Nigeria ta rawaito. Babban lauyan ya bayyana hakan ne a yau Litinin 10 ga watan Oktoba a jihar Lagos yayin bikin ƙaddamar da littafi mai suna Breaking Coconut with Your Head da Lanre Arogundade ya wallafa. Ya kuma bayyana cewa akwai yiwuwar ɗinke duk wata ɓaraka da yajin aikin a wajen kotu, kamar yadda aka ba ƙungiyar shawara. To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV a wannan lokaci. Ku kasance da mu kowane lokaci domin kawo muku ƙawatattun labarai sahihai daga majiya legit. A huta lafiya.